Babban ɗan ta'addan Katsina, Kacalla Muhammadu, ya sha alwashin hargitsa jihar Kano. An sake kashe malamar makaranta a jihar Kogi. Ƙasungurmin mashahurin gawurtaccen ɗan ta'adda a jihar Katsina, wanda ya addabi kowa da kowa a arewacin Najeriya, wato Kacalla Muhammadu, ya yi wata magana mai razanarwa da kuma tsoratarwa ga jihar Kano, inda cikin fushi ya sha wani alwashi cewa nan da ɗan lokaci kaɗan idan damuna ta kankama, to sai ya hargitsa ya kuma tarwatsa jihar Kano gaba ɗayanta.
Kake kowa Bello Kacalla ko? Kai Bello Kacalla, baka san yacce Kano muke da ƙwari ba. Tsabagen ƙwarintan mu Kano, mu ya mu ma kashe kanmu muke, kashe junanmu muke. Saboda tsabagen yunwa kisa Kano, to kashe junanmu muke.
Kai Kacalla, za an yi sulhu da kai da munafukanka masu gidanka. Na ji wani voice har kana cewa Kano za ka zo Kano, za ka shigo Kano. To don me cin uwarka, bari in gaya ma wani abu wanda baka sani ba. Na rantse da buwayar Allah, duk ran da ka sa kafarka a Kano, to na rantse da Allah kamar ka kai kanka kabarinka ne. Dan na rantse da Allah, duk ran da ka shigo Kano, wallahi kwananka ne ya ƙare.
Aba Kacalla, ka ce za ka zo Kano? Ɗau. Muna nan wallahi muna jiran ka. Yan biyu 15 za mu haɗa ka da su. Idan ka ci Katsina, Katsina fa ba Kano ba ce. Tazara ce, kuma mun san suwaye suke sa ku a Najeriya. 'Yan ta'adda ne ku na ƙarya, Kano ta fi ƙarfinku.
Kai Kacalla, ya suna ka da gaskiya? Ko kai ɗan zina ne, uwar ka zina ce ta haife ka? Ina ne garin ku, ina ne ƙasar ku? To nan Kano shekara 1000 Kano tana nan a zaune. Wallahi baka isa ka ta mana da hankali ba.
Wannan haka yake.
Duk ran da ka tako, To in kana da mace, in kai musulmi, to ta kaba.
Gaskiya.
In kuma uwarka tana da rai, ka aihu, bismillah, muna jiran ka. Muna jiran ka, mu Kanawa ne. Mu gadin yaƙi ne, mu Larabawa ne. In baka sani ba. Gadin yaƙi ne, ba ma tsoron yaƙi.
Wannan haka yake.
Eh, dan ubanka, dan wani ci uwarka, ko ya sunan ubanka ne ma? Kacalla ba suna bane, dan ubanka, shege tsiyan ne, wanda Allah ya la'ance shi. La'anan ne Allah. Ba wanda zaka cutar sai dan uwanka musulmi, Bahaushe, azzalimi, azzalimi. In Allah ya da kawatar ƙarshen ka yazo. In Allah da tarfamin annabi, ai da man duk wanda ya kawo Kano hari, to ya san ƙarshen sa yazo.
Nasiha da zan yi wa mutanenmu na Kano masu cewa in wannan Kacallan ya isa ya zo Kano, ƙarshen shi ya zo, mu ba za a mana abin da ake wa sauran jihohi ba, Kano ba Katsina ba ce, Kano ba Sokoto ba ce, Kano ba Zamfara ba ce, muna alfahari irin wannan. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son mutane masu alfahari. Wai ka ji mutum yana cewa Boko Haram sun zo ba su ji da daɗi ba, Maitatsine ya zo bai ji da daɗi ba, waye waye. Wallahi ku gane, la haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai a wajen Allah.
Kacalla Muhammadu dai a wannan lokacin ya yi suna sosai, sannan kuma yana tashi ba inda ba a san sunansa ba, kamar dai yadda Bello Turji da marigayi Abubakar Shekau suka yi suna. Kuma Kacalla Muhammadu shi ne ɗan ta'addan da ya sace babban tsohon sojan Najeriya nan da shi da matarsa, sannan ya kashe tsohon sojan, wato Major Janar Abubakar Rabe mai ritaya, wanda kuma har yanzu da muke wannan maganar Kacalla Muhammadu yana nan a raye, yana kuma ci gaba da ta'addancinsa, duk da cewa ya kashe babban mutum, babban tsohon soja a Najeriya. A kan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla mun kawo muku wani labari a baya na sautin muryar Kacalla Muhammadu, wanda yake faɗa ƙarara cewa shi fa ya mafi ƙarfin gwamnatin Najeriya gaba ɗayanta, kuma ƙarfin da yake da shi a Najeriya har gwamnan jiha wanda yake ci zai iya sace shi ya yi garkuwa da shi. Sannan ya ce a wannan ƙasar akwai manya-manyan mutane masu taimaka masa, masu ba shi bayanan sirri akan duk wani yunƙuri da za a yi na kashe shi ko kuma yunƙurin da za a yi na kawo ƙarshensa. Akan mutuwar babban sojan Najeriya nan, wato Major Janar Abubakar Rabe mai ritaya, wanda Kacalla Muhammadu ya yi garkuwa da shi da shi da matarsa ya kuma kashe shi. Kacallan ya ce bai yi niyyar kashe tsohon sojan ba, kawai dai ya so ya amfani da tsohon sojan ne a matsayin garkuwa saboda a fito masa da mutanensa da aka kama su. Sai dai kuma kwanan tsohon sojan ne ya ƙare a hannun 'yan bindigar, shi yasa ya mutu.
Amma Kacalla ya ce shi dai bai yi niyyar kashe tsohon sojan ba, wato Mejo Janar Abubakar Rabe mai ritaya. A cikin sautin muryar da za ku ji yanzu ne kuma da Kacalla Muhammadu yake magana akan mutuwar tsohon sojan, sai ya soko maganar jihar Kano, inda ya aika wa Kanawa saƙo mai tsoratarwa da kuma razanarwa gami da firgitarwa, inda ya ce nan da ɗan lokaci kaɗan idan damuna ta kankama zai addabi Kano, kuma sai Kano ɗin da kanta ta ɗanɗana kuɗarta. Kamar dai yadda za ku ji waɗannan maganganu kai tsaye daga bakin wannan ɗan ta'adda, wato Kacalla Muhammadu, wato a wani sautin murya da ya fita wanda aka yi ta wayar tarho tsakaninsa da wani bawan Allah mai suna Comrade.
Saboda ni in ka fahimce ni kai ko mene, ni ko da na kama wannan sojan, ka fahimce ni, ni ba kuɗi na nema ma ba wani abu ba, yara na da dabbobi na, da an yarda wannan mutumin da bai su ba. To sai aka biye ma magana yan social media suna ta yaya tu ai an kai an sako can buro ba an sako yan ta'adda, to su Aminu da ta'addanci an ka kama su.
A Kacalla, ni dai ina kira a gare ka, ina kira a gare ka, ni
Kan ba ta yi ma ba kenan.
A'a, to ni me zan ce maka? Ni har yanzu matsayata, ni matsayata, duk na ji wancan magana da kai mu, wannan alfarmar da kace kai saboda ni, nagode. Amma ni matsayata anan shine ni da kai duk yan Katsina ne, ni da kai dukan mu Katsinawa ne. Kai dan Matazu ne, baka da inda yafi Matazu. Bai kamata a ce kai da taimakon ka za a zo a lalata Matazu, bai kamata ba.
Yanzu dai ba ruwan Katsina ko, to kawai ku sa rana kawai a zo a zanna a gyara, ko da ba ku zo ba ku turo wakilan da kuka ga ya kamata, ko ku yi magana da mamiwa a gyara kawai mu juya ma Kano. Kano dai ita ta riƙe mana su Aminu ko. To ni na ɗau maka alƙawari, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, cikin damina ga in dai Kano ita ce makasudin rigimar ga, to na rinke da girman Muhammadu manzon Allah sai ta gaya mu aya zaƙin ta, na tabbatar maka har da ya ta tabbatar da
To ni yanzu kai yanzu in banda abin ka, ni da nake kiran ka akan ka daina kashe kashe, ai ba Kano ba, ko ina ma ne, ai ni yanzu ba zan goya maka bayan akan ka je ka kashe wani ba.
Ai in baka manta ba, na taba faɗa maka rayuwar su Aminu duk rayuwar mutum ɗaya matsayin rayuwar mutum 1000 take dai ko.
To yanzu ba ai yanzu ka kashe mutum 1000 ɗin daga lokacin da aka kama su zuwa yanzu, ai ka kashe mutum 1000.
Na rinke da girman Allah, daga su aka kashe su Aminu, in na kashe mutane ni dai waɗanda na san na kashe, in ma na kashe in ni a kiyasi na ban yi 100 ba, to 100 kan Allah na tuba, ko da rana ba na kashe 100 ba.
Shege tsiyan ne wanda Allah ya la'ance shi, la'anan Allah. Ba wanda zaka cutar sai dan uwanka musulmi Bahaushe azzalimi, azzalimi. In Allah ya da kawatar ƙarshen ka yazo, in Allah da tarfamin annabi, ai da man dole kawo Kano hari, to ya san ƙarshen sa yazo. Yawa mu akwai addu'a har ga dan uwarka za ta bi ka, wallahi wallahi tallahi, ko kana bayan duniya addu'a Kano ba ta tsallake ta same ka. Balan tana nan Zamfara, nan ba Zamfara bace, dan uwarka Kano ce. Dole muna da waliyan Allah, bayan Allah suna nan ai a zaune. Ƙarshen ka ya zo, da kai da yaranka da magoya bayan ka, in Allah ya yarda ƙarshen ku ya zo. In kuma ba ku isa ba, to ku taso daga Zamfaran ku dawo Kano ka gani zai sai ko ku ta aifoni ka yi ƴaƴan mutane kana sa musu hanyar banza, ɗan iska. Ba kanin uwarka, ba kanin ubanka, ba kaninka, duk ka yabo ƴaƴan mutane kana koya musu iskanci. Da yake kai ɗan tsinanniya ne wanda Allah ya tsine masa albarka, jama'a duniya sun tsine maka albarka, Allah ya la'ance ka, kuma la'ananne ne ba dama, ba ma sai nan ce Allah ya la'ance ka ba, dama la'ananne ne kai.
To akan wannan batu dai da Kacalla ya yi da kuma wasu 'yan Kano suka dinga mayar masa da zazzafan martani, fitaccen matashin malami akan TikTok, wato Dr. Hussaini, ya yi wata magana mai matuƙar muhimmanci akan wannan al'amari. Ga kuma abin da Dr. Hussainin ya faɗa kai tsaye.
Nasiha da zan yi wa mutanenmu na Kano masu cewa in wannan Kacallan ya isa ya zo Kano, ƙarshen shi ya zo, mu ba za a mana abin da ake wa sauran jihohi ba, Kano ba Katsina ba ce, Kano ba Sokoto ba ce, Kano ba Zamfara ba ce, muna alfahari irin wannan. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son mutane masu alfahari. Wai ka ji mutum yana cewa Boko Haram sun zo ba su ji da daɗi ba, Maitatsine ya zo bai ji da daɗi ba, waye waye. Wallahi ku gane, la haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai a wajen Allah. Su kansu waɗannan garuruwan inda daidai za su iya yi matasansu, yadda muke da jini haka suke da jini, yadda muke son garin haka suke son garin su. To me yasa muke ƙoƙarin yin ɗagawa mu nuna cewa mu Kano ba abin da ya isa ya same mu, har muna gayyato su? Wannan mutum ne dan Allah mai gamsasshen hankali zai gayyato kansa fitina da bala'i? Me muke takama da shi yanzu a cikin garuruwanmu na Kano?
In za ka bi gida 100 ba za ka samu masu wuƙar kirki mai kyau ba. Ballantana da batun bindiga. 'Yan ta'adda nan da bindiga suke zuwa. Nan fa yaranku da kuka haifa a cikinku, yaranmu, ƙannenmu, mutum zai zara wuƙa a gaban mutane cikin gari ya karɓi wayan mutane, ko suna faɗan su na daba ko su zara makami su ƙwace a waje. Ba a iya gamawa da wa'innan ba sai masu bindiga AK-47. Kai ka san mecece bindiga kuwa? Kuma sannan ku gane cewa ko garuruwan can da kuke ganin kamar su ba za ku ɗau renin da ba ku tolerating ɗin abin da ake musu ba, ba fa su ma cikin gari ake zuwa. Kamar yadda misali mutum ya zo misali tsakiyar cikin fage ya ce zai wannan abun, zai yi? Mutum ya zo tsakiyar kwari ya ce zai wannan abun kidnapping, zai yi? Ya kamata imagine ku dinga auna mutane ba su me ke damu ba. Su ma fa ƙauyuka ake zuwa, kamar yadda farko suka fara shigowa 'yan ta'addan nan ƙauyukan gefen Kano kusa da Katsina, daga nan su da ma'aikata sun zo su gudu su shiga daji. Haka fa suke musu ba. Ko kun taɓa ganin a ce a zo cikin ko inda Government House yake ko kusa da inda ya shafi cikin gari? Ba su zo su yi ba. Kafin su fita ma duk lalacewan gari, duk lalacewan al'umma sai an cin musu. To gefe gefe fa suke zuwa su ɗauki mutane. Amma mutane kullum ta Allah, Kano Allah ya sa wa garinmu albarka, muna zaune lafiya. Kamata 'yan uwanmu ne Najeriya, one body one blood, su ma da suke da wannan matsala mu taya su addu'a Allah ya cire su da shawarwari. Amma ku sani in za a bar mutane su ɗau doka a hannu, Allah ko sauran garuruwan sai da a yi ta ta ƙare. To matsalan gwamnati muna ganin cewa za ta yi abin, an tsaya ana kallon ta kuma ta ƙi ta komai. Abubuwan nan in akwai wasu shugabanni da suke da interest a kai, na rantsi da Allah ko a Kano din ne sai ku rasa. Ga yawan muna da shi, ga masu juriyar da jarumta da sacrifice ɗin rayuwar tasu, amma an kasa gama da matsala. Ai mu ji tsoron Allah.
To wannan kenan. A wani labarin kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa an sake kashe wata malamar makaranta mai suna Maryam Usman a jihar Kogi. Rundunar 'yan sandan jihar Kogi gadan-gadan ta fara bincike na tsanaki akan mutuwar wannan malamar makaranta, wato Maryam Usman, wanda ake zargin ta rasa ranta ne bayan wani mummunan hari da aka kai mata. Kuma an kai mata wannan mummunan harin ne an kuma kashe ta a dalilin wani ɗalibinta da ta yi masa horo ta ladabtar da shi a makaranta. Rahotanni sun ce malamar makarantar, wato Maryam Usman, tana koyarwa ne a wata makarantar firamare da ke yankin Olamaboro ta jihar Kogi. To malamar dai ta ladabtar da wani ɗalibinta a dalilin rashin ɗa'arsa da kuma rashin mutuncinsa. Sai dai amma daga baya mahaifin ɗalibin nata, ana zargin da shi da wasu mutane sun kai wa malamar, wato Maryam Usman, mummunan hari, inda suka yi mata dukan kawo wuƙa, suka ji mata munanan raunuka a jikinta. Daga nan dai jina-jina aka ɗauki Malama Maryam zuwa asibiti domin a ceto rayuwarta. Sai dai a asibitin ne Malama Maryam ta ce gagarin nan, wato ta rasu a dalilin waɗannan raunuka da aka ji mata. Lamarin da ya matuƙar fusata tarin al'umma da ƙungiyoyin malamai musamman na jihar Kogi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta tabbatar da faruwar wannan al'amari mara daɗi, ta kuma ce a yanzu haka 'yan sanda sun baza komarsu wajen neman waɗanda ake zargin, duk da cewa waɗanda ake zargin gaba ɗayansu sun tsere saboda gudun kar a kama su. Inda mai magana da yawun 'yan sandan ta ce da zarar an kama waɗanda ake zargin za a miƙa su sashen manyan laifuka na CID. Sanarwa: hoton da muka sa a wannan labarin ba na marigayiya Maryam Usman ba ne, hoto ne dai wanda yake fassara abin da ya faru domin mutane su fahimta sosai.